Falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da suka sani ya zo musu, shine littafin da suka sani shine Alqur'ani da ya zo musu, manzon da suka sani shine Manzo Muhammad da ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce mishi. Sai Allah ya ce fala'anatullahi alal kafirin, kai Allah ya tsine wa kafirai albarka. Kun ji barkin da Allah ya jefa musu daga ƙarshe, ya ce fala'anatullahi alal kafirin, kai Allah ya tsine wa kafirai albarka. Yo dan me za a ce wai ka a kira Yahudawa da Nasara kafirai? Wallahi sai dai munafunci. Dan a yanzu akwai wasu shedanun mutane wai suna cewa a daina cewa Kiristoci da Yahudawa kafirai. Dan girman Allah, idan kai musulmi ne, in ka zo lam yakunil ladina, ya za ka yi? Lam yakunil ladina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum al-bayyina. Me za ka ce? Allah ya kira su da kafirai kuma ya ce min ahli alkitab, daga cikin ahli alkitab. Duk wata mujamala da kai musulmi za ka don ka samu karɓuwa a hannun arna, wallahi munafunci ne wanda zai ja maka asarar duk abin da kake sa rai. Na haka ka tsaya kai fi ɗaya, a san ka, a san aƙidarka, a san ka, a san mecece manufarka, a san ka, a san yaya uslubin wa'azinka yake. Amma kullum kana dafe dafe yadda wai kai za a ce kai ba ka da zafi, wai kai mai sanyi ne, kai ba abin da ya shafe ka, kai ba ka kaza, sai dai in ba Qur'ani za ka karanta ba. Kuna doji nan yanzu Allah yana tarihin Yahudu ne, sai yake cewa yayin da annabi ya zo musu da littafin, da littafin na gaskata saƙon da ke hannunsu. A kafin zuwan littafin kuma sun yarda littafin zai zo, kafin manzon ya zo sun yarda zai zo, amma yana zuwa shi din ne fa Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu, abin da suka sani ne ya zo, ba wani abu ba ne daban. Kafaru bihi, sai suka ƙaryata, suka ce ƙarya ne, sun kafirce. Sai Allah ya ce fala'natullahi alal kafirina, kai Allah ya tsine wa kafirai albarka. Wannan maganar ce muke cewa yau abin takeici saboda makirci ba isa a faɗi irin ta a fassara ta ƙarara akan mimbarin Ka'aba ko na masallacin Annabi. Ba za a iya cewa Allah ya tsine Yahudawa da Kiristoci ba, ana jin tsoro saboda wai Amerika kawarsu ce. Saboda haka kullum ta'awilu ake, kullum kwana ake, kullum kakkaucewa ake yi. Akan mimbarin Ka'aba ba za a iya tsinewa Amerika ba a yau. Akan mimbarin Ka'aba a yau ba za a iya tsinewa Ingila ba. Me yasa? Ana jin tsoron su. Yau a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, limami ba zai daga hannu ya kira sunan manyan kafirai ya tsine musu albarka ba. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan mimbarin, a wannan wurin yake sallah, yana ɗaga hannu yana kiran sunan manyan kafiran duniya, yana faɗin ƙungiyoyinsu, yana faɗin ƙabilunsu, yana tsine musu albarka. Yau in kai haka sai a ce kai ka cika zafi, kana ambatan suna. Qur'ani ya ambaci suna, ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabbi. Abu Lahab ɗin nan wani uban annabi ne, amma Allah ya tsine mishi albarka. Allah ba shi da zumunci da kowa saboda kowa sai wanda ya bi shi. Saboda haka Allah baya mujamala, Allah baya munafunci. Don haka mai wa'azi ka yi wa'azi, ka faɗi abin da ka tabbatar daidai ne. Tsoro da tantama wallahi tallahi za ta ja da kai baya ne. Gashi kuna ganin Allah madaukakin sarki ya tsine musu albarka, kai ba su ba sai da ya hada da duk wani kafiri, ya ce Allah ya tsine wa kafirai albarka. Saboda haka duk inda kake in ya kama za a tsine wa kafirai, buɗe baki ka ce Allah ya tsine wa kafirai, ko a majalisa ne ko a ina ne, duk inda magana ta kama la'anatullahi alal kafirin. In ku an ce ba haka ba to kenan ba za a karanta Qur'ani ba. Ko an fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya kiyaye.